ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بقي قوة رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 17 ga watan uku, haka ne a Gregorian calendar 2024, don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama ya kuma ainihin wato gafarta masa, wanda muke yake nan a cikin anguwar cikin garin Gombe, a nan anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, a suratu Al-Mujadala. Mun kwana a nambar aya ta 6, yau za mu tashi akan nambar aya ta 7. Alarama mai Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفخه. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na'am. Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam tara, shin baka sani ba ne kai mai karatu, ko baka gani ba ne kai mai karatu, ko baka fahimta ba ne kai mai karatu, annallaha, lalle Allah, ya alamu ma fi samawati, ya san abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, haka kuma ya san abin da ke cikin ƙasai, yana sane da abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai. Ma yakunu min najwa thalathatin, baya kasancewa daga ganawar mutum uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah madaukakin sarki ya zama shine na hudun su. Wala khamsatin, ba wata ganawa ta mutum biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah madaukakin sarki shine na shidan su. Wala ajna min dalika, babu ganawar mutane ƙasa da mutum huɗu ko mutum biyar. Wala akthara, babu ganawar sama da mutum biyar ko mutum huɗu, illa huwa ma'ahum, face Allah madaukakin sarki yana tare da su, aina ma kanu, duk inda suka kasance. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah, Allah ya ce sa'an nan kuma daga ƙarshe a ranar tashin alƙiyama sai ba su labarin abin da suka tattauna ko suka aikata ko suka yi a wannan ganawa tasu. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah madaukakin sarki mai sani ne ko masani ne dangane da komai. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce iftataha al-ayata bil ilmi thumma ikhtatamaha bil ilmi. Allah ya buɗe wannan aya da maganar ilimi, kuma sannan ya rufe wannan aya da ainihin wato maganar ilimi, da ya ce alam tara anna Allaha ya'lamu, alam tara anna Allaha ya'lamu, shin baka yi duba ba cewa Allah ya sani? Sannan sai ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allah kuma masani ne akan komai. Ya buɗe ayar da maganar ilimi, Ya kuma rufe ta da maganan ainihin wato ilimi. To wannan aya ɗaya ne daga cikin ayoyin da suke nuna wato ma'iyyar Allah subhanahu wata'ala ma'a khalqihi, wato kasancewar Allah madaukakin sarki tare da halittunsa. Zaka ji Allah ya keɓance wasu mutane ya ce inna Allaha ma'as sabiri, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, inna Allaha ma'al muttaqin, da dai shauransu. Allah yana tare da masu tsoron Allah, Allah yana tare da masu haƙuri, Allah yana tare da masu tsoron Allah wanda suke kyautatawa. To wannan irin ma'iyya ce in Allah ya ce yana tare da ainihin wato halittarsa, mai ake nufi da irin wannan ma'iyya din? To sai malamai suka ce akwai ma'iyya wadda ta shafi ma'iyya ilmiya, babu wata ma'iyya ta Ubangiji wanda take nuna ma'iyya ce zatiyya, babu ita. Duk Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama babu inda Allah ya bayyana kan cewa ma'iyyar da yake da ita da bayansa ma'iyya ce zatiyya, ma'ana ma'iyya ce ta zati, shi da kanshi Allah yana tare da mu a nan, ba haka abin yake ba. Abinda hakan ke nunawa kawai shine Allah yana tare da mu da iliminsa, Allah yana tare da mu da jinsa, Allah yana tare da mu da ganinsa, wannan duka yana tare da mu. Lakin zatuhu fawqa sab'i samawat, sai dai zatin Allah yana sama da sammai guda bakwai. Ina fata an fahimci magana. Alarama Allah ya faɗa sai ce taha da farko tukuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Anzalna alayka al-Qur'ana litashqa.
Na'am.
Illa tadhkiratan liman yakhsha.
Na'am.
Tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-'ula.
Na'am.
Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara.
Sai ce me?
In tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa.
Shikenan alramma Allah madaukakin sarki ya ce mana ɗaha ɗamal hannu ha babba. Na fata an fahimta. Wannan an koma karatun gargari kenan jama'a. An koma ciskali kenan. An koma karatun zuwa yiwa itace da kara don hura wuta a yi karatu kenan. Ka ji ha babba ko ha ƙarami ko ha saɓe ko jin saɓe ko taguje ko baguje. An gane magana da kyau ko? To shine Allah ya ce ha babba ko tsamal hannu ha babba ba ha, wanda malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Inda duk ka kewaya ka kewaya ka dawo ba za ka taɓa sanin me Allah ke nufi da wannan tsamal hannu da wannan ha'un ɗin ba. Wannan Allah ne ya bar wa kansa sanin me manufar. Mafi kusan fassarar da malamai suka yi wa irin waɗannan huruful muqatta'a suka ce shine ku kafiran Makka da kuka ce wannan Qur'anin kun ga damar ku yiwo irinsa, kun ga dama za ku iya kawo kamar sa, har ma suna cewa launa sha'u la qulna mithla hadha, da mun ga dama mu ma ai da mun faɗi irin abin da ka zo da shi ya kai Annabi Muhammad. To sai Allah ya ce ba matsala, bamal hannu ne da ha'un, mimun ne da ya'un, ɗamal hannu ne da sinun da sunke kashashe. Ina fata an fahimta. Su ne aka haɗa aka yi ƙur'ani. Da haka in kuna ganin za ku iya ku ɗauki waɗannan haruffan kuma ku je ku yi naku irin ƙur'anin wanda yake da balaga da zalaƙa da azanci da iya magana da gaskiya irin ta alƙur'ani. To wannan ita ce mafi ƙarancin fassarar da malamai suka karɓa. Amma duk wani abin da za a fassara cewa ɗa ɗin nan ana nufin kaza, ha'un ɗin nan ana nufin kaza, alifin ɗin nan ana nufin Allah, lamun ana nufin Jibrilu, mimun ana nufin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan duk ba magana bace, ba fassara ce ta magabata ba. Fassara ce waɗanda take ta 'yan turmi, ina fata an fahimta. Masu fassarar turmi, an gane magana da kyau ko? Amma maganar gaskiya ita ne ba wanda ya san ma'anar waɗannan harufa sai Allah. Sai Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah bai sauke maka ko ba mu sauke maka Qur'ani ba ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama litashqa, dan ka sha wahala ko dan ka gaji, dan ya gaji yadda kai, dan ka taɓe, dan ka samu kanka cikin kunci da bala'i da masifa. Allah ce ba dan haka muka sauke maka alqur'ani. Illa tazkiratan, Face wa'azi ne da tunatarwa liman yakhsha, ga wanda ya ji tsoron Allah. Ina fata an gane. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Qur'ani tunatarwa ne, wa'azi ne, jan hankali ne, amma fa ga wanda ya ji tsoron Allah. Domin Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Wa zakir, Allah ya ce wa'azantar, tunatar, karantar, yi wa mutane gargaɗi, fa inna dhikra, sani dai lalle kai gargadinka ko wa'azinka ko jan hankalinka ko nuna halal ko haramun ɗinka ko faɗa wa mutane kaza laifi kaza daidai, ba wanda ke wa amfani illa mu'minai. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Wannan ambato da wannan tunatarwa da wannan wa'azi, to mu'mine kaɗai yake wa amfani. Wanda duk kaga wa'azi na iya gyara masa rayuwa, to alama ce da take nuna shi musulmin arziki ne, mai imani ne. Ina fata an gane. Amma kangararre, fanɗararre, bauɗaɗɗe, kautacce, wallahi ba wa'azi kai ba, ko me kai masa, wallahi ba zai taɓa gyara aikin shi ba. Don haka ka gane, ka auna kanka, na auna kaina, mu auna kanmu. Shin wa'azi na mana tasiri wajen gyara rayuwarmu? Misali, kai mashayi mai shan kashi marisa, ka sha kafso, in aka ma wa'azi cewa shan wannan marisar da kafso ɗin bala'i ne gare ka, yana sawa ka daina, ka firgita, ka razana, to alama ce ta kana da imani, domin Allah ya ce irin ka ne wa'azi ke yi wa amfani. Kai mai zinace-zinace da mai baɗala da mai iskanci da mai shegantaka da mai munafurci, kai ɓarawo mai shiga gidajen mutane, kai mai gulma da haɗa guri da haɗa rigima da faɗa tsakanin bayin Allah, kai mai yawo da gariyo da adda kana saran bayin Allah, shin idan aka yi ma wa'azi kana jin jikinka ya kaɗu, hankalinka ya tashi? Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا
Na'am. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukiru Allah ko idza dhukira Allah, mu'minai na gaskiya su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa, zukatansu su girgiza, hankalinsu ya tashi, su dinga tunanin to gafa aya an ja kuma wallahi ta shafe ni, ta shafi rayuwata, ta shafi mu'amalata, ta shafi aikina, ta shafi zamantakewata, ta shafi aikina, ta shafi mu'amalata da gidana da iyalaina da ofis ɗina, ta shafi mu'amalata da wance da muke yi ta banza, da wane da muke yi na banza, ya shafi gidan rawa da nake zuwa, ya shafi gidan baɗala da nake zuwa, ya shafi iskanci da shegantaku na minal ja'irina da nake yi. Allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, su ne wanda idan aka ainihin wato kira ayar Allah, aka ambaci Allah, aka yi wa'azi, hankalinsu sai ya tashi. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, Allah ya ce idan an karanta musu ayoyinsa kuwa zadatuhum imanan, wannan abin sai ya kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma ga ubangijinsu suke dogara. Ina fata an fahimci magana. Allah ya faɗa dangane da munafukai Alaramma, ya ce idan an sauke aya daga cikin su,
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na'am. Na'am.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم
Rijisan ila rijisihim.
وماتوا وهم كافرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ma unzilat suratun, idan aka sauke sura ko aka ja aya, faminhum, daga cikin munafukai, wallahi ka kasa kunne ka ji, in dai an ja aya haushi kake ji, ka shiga cikin waɗannan mutanen fa.
Wannan shine gaskiyar magana. In dai an yi wa'azi takaici da bakin ciki kake ji, baka jin cewa abin da ake daidai ne, ya kamata a ci gaba, baka jin cewa wannan hanya ce da aka zo ma da ita ta samun tsira, wallahi tallahi an loda ka a layin waɗanda Allah ya ambata a ayan nan. Wa idza ma unzila suratun, Allah ya ce idan aka sauke sura, faminhum, daga cikin munafukai mutanen banza, man yaqulu, akwai wanda zaka ji ya budu baki ya ce wa ƴan uwansa, ayyukum zadatu hadhihi imana, ni da Allah a cikin ku waye ne wannan ayar ta ƙara masa imani? Da Allah ni yawa na kaji dan ji wani abu kuwa? Wallahi ni ban ji komai ba, wallahi wallahi ni ma dai ban ji komai ba. Wallahi anta munafiqun. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. In dai aya ba ta sa ka higa taitayinka, wani ma fa wallahi tallahi da music ne wai yake higa taitayin shi. Wai wani idan ransa ya ɓaci, in yana neman nutsuwa sai ya kunna sangaya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ya kunna dan mazari mazari sannan yake akwai mazarin wutar jahannama wallahi tallahi. Ko ya kunna labari na, ko ya kunna gidan Badamasi. Wannan Badamasi, wannan Badamasi, Allah ka shiri wannan Badamasi. Wannan Badamasi ya zama wa mutane bala'i wallahi. Faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suke mu'minan na gaskiya, fazadatuhum imanan, su kan irin waɗannan ayoyin suna ƙara musu menene? Imani. Ina fata an fahimta. Wa hum yastabshiruna, kuma suna yi wa junansu albihir da cewa wane ina ka tafi, ɗaza an yi wa Annabi Muhammadu wahayi sallallahu alaihi wasallama, ka ji ayar da aka saukar kuwa? Ai ta ce ayi kaza, ta ce ayi kaza, ta ce ayi kaza, ta ce kar ayi kaza, ta ce kar ayi kaza. Kana ina lokacin? Ce wallahi na tafi gurin kaza, na tafi kaza, na tafi kaza. To maza maza ka zo in koya maka abin da aka sauka ɗazun nan aka saukar manzon Allah. Wa hum yastabshiruna, suna wa junansu albishir da ayar Allah ta sauka. Amma Allah ya ce wa ammal ladhina fi qulubihim maradu, waɗanda zukatansu akwai cuta, akwai rashin imani, akwai rashin gaskiya, akwai sabo, akwai ayyukan asha da baɗala da shegantaka, fazadatuhum rijisan ila rijisihim, ya ta ƙara musu ƙazanta da datti na shirka, dattin bid'a, dattin zalunci, dattin sabo, ila rijisihim, akan irin kalar dattin da dama can suna da shi. La ilaha illallah. Allah ka tsame mu daga cikin irin waɗannan mutane. Fazadatuhum rijisan ila rijisihim. Allah ya ce wa matu wa hum kafiruna, ko sai su mutu kuma suna kafirai, suna fasikai, suna mutanen banza. Allah ka tsame mu daga cikin irin waɗannan mutanen. Saboda haka sai ka kwatanta kanka, ya kake dangane da al'amarin Ubangiji subhanahu wata'ala, ya kake dangane da irin waɗannan al'amura. To shine Allah yake cewa Allah yana, baka sani ba ne kai mai karatu, cewa lalle Allah yana sane da abin da ke cikin sammai da kasai ga baki ɗaya. Ma yakunu min najwa thalathatin, babu wata ganawar mutum uku illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudun su. Ma'ana duk inda kake ka sani Allah na tare da kai, wallahi ko ka buya Allah madaukakin sarki yana nan a cikin inda kake kuma yana kallon abin da kake aikatawa. Ina fata an fahimci magana. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana alarma a cikin suratul Mulk, ya ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم.
Sai ce me?
فأسروا قولكم أو اجهروا به.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a halin sun san baya gurin amma yana kallon su, ko kuma su sun keɓanta daga barin wasu mutane ba wanda ke ganin su, sun ɓuya a wani guri ba wanda ke ganin su, amma tare da haka suna jin tsoron Allah, ba sa sabawa Allah. Yakhshawna rabbahum bil ghaibi, Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara ta musamman da lada wanda yake mai girma. Allahu akbar. Da lada wanda yake mai menene?
Mai girma. Sai Allah ya rufe magana ya ce wa asirru qawlakum, in kun ga dama ku sirranta maganar ku, a wajharu bihi, in kun ga dama ku bayyana shi, innahu alimun bi zati sudur. Wallahi Allah masani ne dangane da abubuwan da kiraza suka killace, suka ajiye, suka taskace. Duk abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana, Allah yana sane da shi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan duk yana nuna mana ma'iyyar Allah ma'a khalqihi bi ilmihi wa bi sam'ihi wa basarihi, yadda Allah ke tare da halittunsa bi ilmihi da saninsa, wa bi sam'ihi da jinsa, wa bi basarihi da kuma ganinsa, la bi zatihi, ba da zatinsa ba.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Annabi Musa da Annabi Haruna lokacin da suka tafi za su yi Fir'auna wa'azi, to sai Allah madaukakin sarki ya lura kamar sun tsorata, saboda Annabi Musa ɗaya daga cikin ‘yan fadarsa wanda yake a fadar Fir'auna yake, amma yana kawo Annabi Musa rahoton duk abin da ke faruwa. Ya faɗa masa ya ce innal mala'a ya atamiruna bika.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه.
Na'am.
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Na'am.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
Na'am.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Na'am.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah madaukakin sarki ya faɗa mana dangane da wancan mumini wanda ya ɓoye imaninsa. Ya gaya wa Annabi Musa cewa innal mala'a ya atamiruna bika wa kadu yaqtulunaka.
إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Fa kharaja minha.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Ya gaya masa ya ce lalle waɗannan mutanen Fir'auna da shi da su suna nan suna shirya maka makirci, kuma suna so sai sun kashe ka. Ina fata an fahimta. Dan haka fakhruj, ina baka shawara ka fita, inni laka minan nasihin, ina cikin masu yi maka nasiha, kar ka yadda su cin maka. Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab. He fita daga cikin garin Masar yana mai tsoro, yana kuma tunanin abin da zai biyo baya. Ina fata an fahimta. Ya fita a tsorace saboda tunanin cewa abin nan Fir'auna yana shirya kashe shi da shi da mutanensa. Qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsiratar da ni daga mutane azzalumai. To shine da Allah ya turo shi da shi da Annabi Haruna su dawo su zo su yi wa'azi. Kaga tun da garin da ka gudu kana tunanin za a kashe ka, kuma an ce ka dawo kai wa'azi, ai kaga dole ka tsorata ai ko? Wannan tsoro ne na ɗabi'a wanda babu wanda baya jinsa tun daga kan annabawa har manzanni. Tsoro ne na ɗabi'a, kowa yana ji. Amma tsoro na tunanin za su cutar da kai, wannan da annabawa da duk muminai ba sa tsoron wani sai Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. To shine Allah madaukakin sarki ya ce musu la takhafa, kar ku ji tsoro da kai da annabi Harun, innani ma'akuma, ni ina tare da ku, ma'iyya ilmiya, ma'iyya da abin ainihin wato ilmiya, sam'iyya, basariya, ina jin ku, ina ganin ku, kuma ina da ilimi akan da zai faru, sannan kuma zan ba ku gudunmawa da taimako ta yadda Fir'auna da hi da mutanensa ba za su iya cin muku ba. Ina fata an gane. An gane magana da kyau ku? Inna ne ma'a kuma asma'u, ina jin abin da ke faruwa, wa ara kuma ina ainihin wato kallo. To wannan kuma ya nuna mana kan cewa Ubangiji madaukakin sarki tunda mun ce baya ko ina, to dole kuma mu faɗi inda yake. To dan haka a cikin suratul mulk din dai Alaramma Allah ya ce a amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون
Na'am.
Madaukakin sarki ya ce a amintum man fis sama'i, shin kun amincewa wanda ke sama? Wa ke sama kenan jama'a? Allah. Kaga wannan ƙarar aya ta nuna Allah yana sama. Haka duk wani wanda zai zo ya ce maka Allah na ko ina, to ka tambaye shi menene ma'anar wannan ayar ita kuma. Haka Allah yana sama. A amintum man fis sama'i, shin kun amincewa wanda ke sama an yakhsifa bikumul arda, ya dirkakar da ku a cikin ƙasa? Fa idha hiya tamur, sai ga ta tana watangaririya da ku, tana tangal tangal taqribu, tana watsal watsal, tana nema ta kifar da ku. Kun yadda Allah ya muku haka? Am amintum man fis sama'i, ko kuma kun yarda wanda ke sama an yursila alaikum hasiba, ya turo muku da iska da girgije da bala'i da masifa da tashin hankali. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Allah ya ce in ku da za ku yadda ai haka, to da kun gane yaya gargaɗi na yake. An gane maganar da kyau ku? Da kun gane ya gargaɗi na yake, da kun gane ya tsawatarwa ta take, da kun gane ya wa'azi na yake, da kun gane ya fadakarwa ta take. An gane magana da kyau ko? To don haka a can alarama da ya fara kawo mana cikin suratu Taha, da Allah madaukakin sarki yake cewa ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu sauke maka alqur'ani dan mu wahalar da kai ba. Allah ce illa tadhkiratan, sai dai wa'azi ne da karantarwa liman yakhsha, ga wanda ya ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce tanzilan, wannan qur'anin, wannan ainihin wato wa'azi, wannan karantarwa sauƙaƙƙe ne liman khalaqal arda, ko ga wanda ya halicci ƙasa, was samawatil ula, da kuma sama wadda take menene, wadda take menene, ita ce madaukakiya ta farko wanda Allah ya halitta, wadda take madaukakiya. Mimman khalaqal arda was samawatil ula, tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula, sauƙaƙiya ce daga wanda ya halitti sammai, ya halitti ƙasai, ya halitti sama wacce take madaukakiya. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce ar-rahmanu, kamar ka tambayi waye ne, sai Allah ya ce ar-rahmanu shine Allah mai rahama, alal arshi stawa, ya daidaita a saman al'arshi. Jama'a Allah yana ina kenan? Allah yana sama.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى.
Na'am.
وإني لأظنه كاذبا.
Ka san na ce muku duk duniya ba a taɓa yin ƙwallon shege irin Fir'auna ko Hamana ba. To ka ji ɗaya daga cikin shegantakar da suka aikata. Hamanu ya ce, Fir'auna ya ce ya Hamanu, ya kai Hamanu ɗan fada kenan. Ka san an ce dama ba a mugun sarki sai mugun, to su duka mugaye ne gaba ɗaya. An gane magana da kyau ko? Dukkan su mugaye ne. Fir'auna ya ce wa Hamana Ibnu li Sarhan, gina mun wani bene mana da wani tsani. Eh? La'alli attali'u ila ilahi Musa, domin ina so in je in leko Allahn Annabi Musa. Yanzu kaga a aqida ma duk da Fir'auna arne ne, amma ya yarda Allah yana ina? Yana sama. Na fata an fahimta. Yace wa inni la azunnuhu kadhiba, domin ina karan kamar Fir'aun abin nan, kamar Annabi Musa nan ƙarya yake, ba shi da wani Allah. Amma tunda ya ce Allah yana sama, to mun yadda yana saman, bari mu je mu leko mu gani. Kaga kai idan baka yarda Allah na sama ba, kaga Fir'auna ma fi ka kyakkyawar aqida da tauhidi kenan. Kaga ko ai ka kai makura wajen lalacewa a ce Fir'auna ya fi ka aqida mai kyau, ko ba haka ba ne? Saboda haka Allah madaukakin sarki yana ina? Yana sama. An gane magana da kyau ko? Alaramma Allah da ya sake ce mana qul atakfuruna billazi khalaqal arda.
قل أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Sai ce me?
ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها
أقواتها في أربعة أيام.
سواء للسائلين.
Sa'an nan fa
ثم استوى إلى السماء وهي فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
Qalata ataina ta'iin. Allah ya ba da lada Alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce qul atakfuruna, yanzu ka tambaye su, yanzu za ku iya kafircewa billazi khalaqal arda fi yawmayn, wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andada, kuna sanya masa kishiyoyi. Allah da ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, 2 days jama'a. Yanzu dan Allah ko masallacin nan aka ce an gama gina shi a cikin kwana biyu, anya injiniyan nan bai kai a ajiye shi a zo ana karɓar kuɗi ana kallon shi ba? Ko ba haka ba ne? Ta dan leko ka gan shi cikin kwana biyu ya gama ginin masallacin nan. Kawo 500, kai ma kawo, bismillah ku shiga ku duba. Haka ko ba haka ba? Amma duk duniyan nan gaba ɗaya da tsironta da ƙasarta da duwatsunta da kwazazzabanta, sai ma in kana yawo a duniya zaka gane wace ce duniya. Ai kai kana Najeriya baka san wace ce duniya ba tukunna. Ina fata an fahimci magana. Inda zaka shiga duniya kai yawo a duniya ka gane wace ce duniya, kuma ka ji Allah ya ce cikin kwana biyu ya halicce ta, wallahi wallahi zaka gane Allah ba abun wasa ba ne wallahi. Bai kamata ya hana ka ka ƙi hannuwa ba, bai kamata ya saka ka ka ƙi yin abin ba ko ka ƙi aikatawa ba, saboda girmansa ya fi ƙarfin ya hana ka ka ce ba za ka hannu ba, ko ya saka ka ka ce ba za ka yi ba. Amma saboda baka san wane ne Allah ba, baka san girman shi ba, baka san buwayarsa ba, halittun da yayi ma baka gama ƙare musu kallo ka gane buwaya da izzar Ubangiji ba. Kul, Allah ya ce ce ne musu, atakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn, yanzu kuna kafircewa wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andadan, kuna sanya masa kishiyoyi. Allah ya ce zalika rabbul alamin. Wancan fa Allah da ake muku gargaɗi akan sa shine ubangijin halittu. Ina fata an gane. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, ya sanya mata duwatsu notuna wanda suka daddaure ta a samanta. Ina fata an fahimci magana. Wa baraka fiha, yayi mata duk wata albarka da yabanya da tsiro da inda za a yi shuka da inda za a yi noma, duka yayi mata a cikin wannan kwana biyu. Ina fata an fahimci magana. Wa qaddara fiha aqwataha, ya kaddara mata abincinta a cikinta, inda za a yi noma a samu. Sai ka ji an ce ma ƙasa kaza su suke noma shinkafa, ƙasar rahi su suke noma alkama, ƙasa kaza su suke noma kaza, ƙasa kaza su suke noma kaza. Me yake nuna mana wannan? Yana nuna mana irin albarkar da Allah ya bulbula a cikin menene? A cikin ƙasa. Duka wannan Allah ya yi su a cikin kwanaki guda huɗu. Wa qaddara fiha aqwataha, sai Allah ya ce fi arba'ati ayyamin. Halittar ta cikin kwana biyu, kafa mata duwatsu, yi mata albarka, ɗora mata abincin da al'umma za ta ci a cikin ta su ma a cikin kwana nawa? Biyu. In ka haɗa kwana nawa? Kwana huɗu. Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, a cikin kwana huɗu na gama wannan aikin gaba ɗaya. Sai Allah ya ce sawa'an, daidai ne lissa'ilina ga wanda za su ma tambaya. In suka tambaye ka ya aka halicci sama, abin nan ƙasa, ya aka yi mata waɗannan, karanta musu wannan ayar in ji Allah. Fi arba'ati ayyamin sawa'an lissa'ili, daidai ne ga masu menene? Ga masu tambaya. Sai Allah ya ce thumma stawa ila samai. Da Allah ya gama halittar ƙasa, ya gama mata albarka, ya gama kafa mata duwatsu, ya gama mata duk wani aiki, ya gama mata duk abin da ake buƙata a cikin kwana huɗu, sun mastawa ila sama'i, sannan sai Allah ya dumfari sama wajen ita kuma ya shirya ta ya halitta ta. Allah ya ce wahiya dukhanun, tana nan in ka kalle ta kamar hayaki take. Ko yanzu daga kai ka kalli sama za ga ta yi kama da hayaki, haka ne ko ba haka ba? Ai bi ma'ana wahiya kaddukani, yanayinta da yanayin tsarinta da yanayin yadda muka gina ta da sinadarin da muka yi aiki a kanta yayi kama da hayaki. Faƙala laha, da Allah ya gama su gaba ɗaya sai ya ce wa ita sama, walil ardu, kuma ya ce wa ƙasar, i'ti ya tau'an aw karhan, ku zo gare ni ku bauta min ko kun ƙi ko kun so. Ƙalata, da saman da ƙasan he suka ce wa Allah, ataina ta'iina, mun zo mu bauta maka muna masu yarda da amincewa da jin daɗi ya Allah, saboda kai ne mahaliccinmu. Don Allah jama'a, sama da bata da hukuncin wuta ko aljanna a kanta, saman nan Allah bai ce zai sa sama a wuta ba. Ƙasan nan da bata da hukuncin wuta ko aljanna a kanta, Allah ya ce mata ku zo ku bauta min Ko kun yarda ko kun ki, suka ce sun zo su bauta masa da yarda da so da aminci saboda shi ya halicce su. Dan Allah, kai da kake da wuta ko aljanna, ashe kenan Allah ya ce ka zo ka bauta masa, ba za ka zo ka bauta masa ba, kai haƙuri da saba mishi? Ban gane ko kun fahimce ni ba. Ba za ka yi haƙuri da saba wa Allah saboda kai kana da hukuncin ko wuta ko aljanna. Sama da ba ta da hukuncin ko wuta ko aljanna, ta yadda ta ba Allah, amma kai da kake da hukuncin wuta ko aljanna, kai ne kake yi wa Allah kangara da fandara da shegantaka. To wannan shi yake nuna baka san waye Allah ba. Amma da a ce ka san Allah kamar yadda sama ta san Allah, ko taimar biyayya cikin da'a da so da ƙauna, wallahi kai ma da ka masa biyayya. Da a ce ka san Allah yadda ƙasa ta san Allah, tamar biyayya da da'a cikin so da ƙauna, bata saba mar ba, wallahi kai ma da ka yi wa Allah da'a. To amma rahim ka san waye Allah yasa idan an ce kayi kaza ko kar kayi kaza, ku yayi kaza, ku lura da kaza, yi kaza, yi hankali da kaza, sai mutum ya zamanto yana kallon ma mai gaya masa kamar wanda ma kawai ya rena masa hankali. Allah ya sauka sarki yayi mana. Dan haka ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana ainihin wato wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana mana kan cewa a shine na huɗu idan aka yi ganawa, shine na biyar ko shine na shida, babu ƙasa da haka, babu sama da haka, face Allah yana tare da kowa kuma zai ba su labari dangane da abin da suka aikata. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allaha bi kulli shay'in, lalle Allah dangane da komai alimun, masani ne, kuma zai ba da labarin dukkanin abin da ainihin wato mutane suka aikata a cikin al'amuran rayuwarsu. An gane maganar da kyau ko? To Allah rama sai Allah ya ce mai har ilo.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان.
Na'am.
ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله
Na'am.
ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول.
Na'am.
حسبهم جهنم يصلونها وبئس المصير.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان.
Na'am.
فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى.
Na'am.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Na'am.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara, shin baka yi duba ba ne ya kai mai karatu, baka yi nazari ba ne, baka sani ba ne ya kai mai karatu, ilal ladhina nuhu anin najwa, baka yi duba ba ne zuwa ga waɗanda aka hana su gani da ganawa? Na fata an fahimta. Thumma yauduna limanuhu anhu, sannan daga ƙarshe kuma sai su dawo zuwa ga abin da aka hana su ɗin nan na wannan ganawa. Wa yatanajawna bil ithmi wal udwan, suna ganawa ta hanyar sabo da ƙetare iyaka, wa ma'asiyatir rasuli, da kuma sabawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa idza ja'uka, lokacin da suka zo maka, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su dinga ma gaisuwa da irin kalar abin da ba shi Allah ya gaishe ka da shi ba. Munafukai kenan jama'a, an gane ko? A bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim, har ma kaga suna faɗa a cikin zukatansu, laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu, me yasa ai inda a ce annabin gaskiya ne da Allah ya azabtar da mu da abin da muke faɗa a kansa. Allah ya ce hasbuhum jahannama, jahannama ta ishe su, yaslaunaha, za su hige ta, fa bi'sal masir, Dangane da abin nan shimfiɗa ta yi muni a ce jahannama ta zamanto makomar mutum. Allah ya sauwaƙe. Wannan aya, kamar yadda hadisi ya tabbata daga sahabiya na Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata aminci da yarda, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura daga Makka zuwa Madina, to sai ya zama munafukai sukan yi wani abu na shegantaka, sai wannan ya kira mutum biyu haka sai su koma suna ganawa, suna maganganun banza haka, suna shuna al'ummar musulmi sahabbai, suna zundansu, suna shuna su da baki. Sai Allah ya dinga turowa cewa a hana su waɗannan abubuwan, a hana su su daina wannan ganawar da suke, su daina keɓewa suna maganganu a gefe wanda suke cutar da sauran muminai, babu kyau wannan abu. Duk sai suka ƙi. Ina fata an fahimci magana. Suka ƙi wannan ganawa da suke da wannan haɗuwa da suke, suna tattauna, suna zunɗe, suna yaface, suna ƙifce, suna shune. Ka san duk wannan haramun ne. Ka taɓa alaramma yanzu ka shuna wani kai. Kana yin haka ka zama dan wuta, in ji manzon Allah Allah ya salama. Ko kuma ka taba ka
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah ya saka Alaramma.
Wailul likulli humazatin lumaza. Alladhi jama'a malahu wa 'addada.
Allah ya ce wailun, wanda malamai suka ce wailun wani kwari ne a cikin wutar jahannama, tasta'izu minhu jahannama bi nafsiha. Ita kanta jahannama tana neman Allah ya tsare ta daga kwarin wailin. A cikin ta yake amma tana tsoron shi. To ma'ana wutar kanta tana tsoron wuta ƴar uwarta saboda bala'inta yafi nata. To Allah ya ce karan wannan azabar ya tabbata likulli humazatin lumaza, da dukkanin mai kifce, mai yaface, mai shune, mai zumɗe. Wannan dan nunawa da zaka yi ka taba abokin ka ce kalle shi da Allah kalle shi. Ma'ana ko ya
ولا تطع كل حلاف مهين.
Har ilo kuma alarama ya ƙara danna shi wuta.
هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم.
Allah ya ce wala tuti, karka bi kullu hallafin, duk mai yawan rantsuwar ƙarya. Mutum ya ta rantsuwa kuma abin da yake magana akai wallahi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah ya ce to ba ruwanka da irin waɗannan mutane. Hammazin mahin ko hallafin mahin, wulakantacce kaskantaccen mutum inji Allah. Dan duk mai rantsuwa kan ƙarya kaskantacce ne. Mahin yawa. Hammazin mai zumɗe ko mai yaface ko mai kyafce. Masha'in binamim, mai tafiya da annamimanci, yana hada fada, yana hada guri. Yaje ya fada wa mai gida kaza, ai suwana ba sa ƙaunar ka, ai suwana su ne kaza, ai suwana su suke kaza, ya sa a tsani suwa ne. Wallahi Allah ya ce in ka bi waɗannan mutanen zaka taɓe, ba ruwanka da su. Da haka duk mutumin da ya zo ma gulma daga ya fara haika ce wallahi dama ina da uzuri kuwa, da Allah ai mun afuwa ni zan dan yi gaba, sai ka tashi ka tafi abinka, sai ka tashi ka tafi. Idan kuma kana da ƙarfin hali, jawo masa irin waɗannan ayoyin, ka ce Allah ya ce masu irin wannan halin ƴan wuta ne. Ina fata an gane. Kar ka yadda kai gulmar mutum, in ya ma laifi kirawo shi ka zauna da shi, ka tattauna da shi. Maganganu a gefe kana zagin wanda kake da matsala da shi, wallahi kai ne cikin matsala ba shi ba. Shi idan ya gafala daga abin da kake faɗa a kansa, kana ta kwasar zunubinsa ne wallahi. Ka san da wannan. In kana da matsala da shi, kira shi ku zauna. In kana ga yana da nauyin da ba za ka iya kiransa ku zauna ba, tura mar wanda yake jin nauyinsu ko wanda yake ganin mutuncinsu, su mar magana akan abin da yake ma wanda ba daidai ba. Na fata kun fahimci magana. Amma da kyafce da yaface da shune, ko da yake wasu kyafcen ana yi ne dan wani ya wai ya fada kwata. Yanzu idan alaramma ya fada kwata, sai ya zo wucewa da motarsa tana hayaki, sai a fara shuna shi, kalle shi, Allah ya da yana da kuɗi ai, Allah ya da yana da kuɗi, amma yanzu ka gani. Dama na faɗa masa ita rayuwa a bita a hankali, ka ji shi fa, wai dama ya faɗa. Kuma wallahi zaka samu bai taɓa yin hira da shi cewa wai ya gaya masa cewa rayuwa a bita a hankali ba. Ƙarya yake yi. Kawai yana so ya zumɗansa ne, yana so ya shunansa ne, yana so ya yafatansa, yana so ya kiftansa. Ina fata kun gane magana. To irin waɗannan halaye yana da kyau mutane su guje su, saboda suna cinye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce gulma da kifce da yaface da irin wannan abubuwan suna cinye ayyukan alkhairin mutum, kama ta'kulun narul hataba, kamar yadda wuta take cin kirare da itace da kara, to haka waɗannan suke cinye wa mutum aikin alheri.
Kaga yana can yana ta harkarsa, kana ta lafta mara aikin lada, wala Allah ma ba addini yake ba mai kyau. Yasa wata rana Hassanul Basri ya zo ya wuce ana gulmar Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi, ana gulmar shi, ana shuna shi, ana maganganu, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza. Sai Hassanul Basri ya ce wallahi duk zaluncin da Hajjaj yayi muku Allah na iya saka muku, amma ina so ku san wannan abin da kuke, in kuka yi wasa wallahi gobe kiyama sai Allah ya biya Hajjaji da gulmashi, shi ya shige aljanna ko kun wuce wutar jahannama. Jama'a kuna fahimtar magana? In ka san waye Hajjaju, ka ji Hassanul Basri ya faɗi wannan maganar a kan shi, to ka san cewa lalle gulma da kyafce da yaface ba ƙaramin bala'i ba ne. Hajjaju ya kashe sahabban Annabi Muhammadu sun fi mutum 100 a rayuwar shi. Abdullahi dan Umar ɗin nan da kake ji ana magana, Hajjaji ne ajalin shi. Abdullahi dan Umar sahabin Annabi Muhammadu, amma tare da waɗannan manyan laifuka na Hajjaj, Hassanul Basri ya ce in dai za ku ci gaba da gulmashi, wallahi sai Allah ya biya shi da kyawawan ayyukan ku, ya shiga aljanna ku kun shiga wuta. Dan Allah mutum ya kashe sahabi amma ka shiga wuta shi ya shiga aljanna saboda kai gulmarsa. Gulma bala'i ce ko ba bala'i ba ne jama'a? Masifa ce ko ba masifa bace don Allah? To amma duk inda muka zauna mun dinga ai yayi kaza, ai wani an yi kaza, ai wani yayi kaza, a shuna wani, a kyafta wani, ai magana gidan shi, ai maganar matan shi, ai maganar rumfar kasuwarsa, ai maganar matsayinsa na siyasa, ai masa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Muna ta rusa ayyukan mu ba mu sani ba. Allah ka tsare mu daga waɗannan miyagun ayyuka. Allah ka kawo mana sauƙi. Saboda muna da 'yar sanarwa masu ɗan yawa, don haka za mu dakatar da karatun anan duk da akwai sauran lokaci, saboda muna so abubuwan su shiga cikin karatu. Da farko dai ga masu waɗanda suka tuturo gudunmuwa na ainihin wato wannan abu nan. Jiya asusun muna da 359,599 zuwa jiya kenan. A yau kuma akwai Adamu Muhammad ya turo mana naira 4,000, sai Umar Muhammad ya turo mana naira 1,000, sai Abdullahi Magaji ya turo naira 500, sai Isa Abubakar ya turo naira 5,000 kai sorry, sai Isa Abubakar ya turo naira 500, sai Abubakar menene Muri Aliyu ko ya turo naira 1,000, sai Usman Adamu Adamu ya turo naira 100, sannan sai Muhammad Shinga ko ya turo naira 500, sai Shahar Zaman, Shehu Zaman ne ko Shahar Zaman, Shehu Zaman ko ya turo naira 5,000, sai Nonem abin nan point menene microfinance ne ko menene money point. To wannan Malam Abubakar Sadiq Pharmacy ne jama'a, ba wani ba ne, shine ya turo mana kuɗi naira 50,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan sai Haruna wane ne Ibrahim ya turo naira 500, sannan sai Mustafa naira 5,000 kai naira 5,000, sannan sai Mustafa Mahadi Salisu ya turo naira 500 shi ma, sannan sai Jibril Muhammad ya turo naira 1,500, sannan sai Idris Abubakar ya turo naira 1,000 daidai. Asusun yanzu ya tahi ya koma naira, asusun mu na marayu kenan ya tahi ya koma naira 479,699. Muna addu'a duk wanda suka bada wannan gudunmawa Allah ya tsinduma su a cikin Jannatul Firdaus. Duk bukatunsu na alkhairi subhanahu wata'ala ya ainihin wato biya musu. A sannan ɗazu a ɗaya daga cikin mukarraban Sanata Sa'idu Ahmad Alkali, sannan kuma minista na transport na yanzu, ya kira ni kan cewa za a kawo abin shan ruwa na mutum 100, shinkafa kaza. An gane maganar da kyau ku? Na mutum 100 wannan masallaci. Don haka idan kana buƙata sai ka tsaya ka ainihin wato bulayi, kai ma ka samu kaɗan karya kashi, wala Allah tun da Ramadan ɗin ya shigo baka karya kashi ba. To lalle akwai nama a ciki, dan sanda aka jaddada min maganar naman nan. Yawwa. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. To sannan a yanzu haka da muke tare, muna tare da Honorable Dattuwa Alin Kumo, wanda shine financial secretary na APC na ƙasa. Wannan bawan Allah duk da na san baya so, amma kuma dole zan yi jawabi duk da cewa gashi ga na a zaune. Wallahi wannan dattijo da kuke gani gashi muna zaune, Honorable barka da isowa wannan majalisi. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya biya ka. A na san kuma abota wannan masallaci kun shaida alkhairin wannan bawan Allah, domin kwanakin baya Ya turo wani abin tallafi a nan, aka zo aka kakkasafta, aka rarraba, aka tsuntsunka, aka yayyaga, aka bawa kowa. Haka ne ko ba haka ba? Muna addu'a Allah ya saka wa honorable da alheri, Allah ya biya shi da ba kwa cewa amin ko akwai hasada? Adalla. Mutumin da ya mana alheri, ai in aka yi masa addu'a sai a yi masa addu'a sosai ko? Yawwa, sai kuma a ce amin, Allah ya karɓa mana, dan ba mu san alherin da zai biyo baya nan gaba ba. Ko a cikin kwanan nan ya kira ni musamman ya mana abubuwa guda biyu na alheri. Abu na farko, ya turo kuɗi naira miliyan 1, zunzurutun kuɗi naira miliyan 1, ya ce a raba wa mutum 100. Ga su Baba Ibrahim, ga su ainihin wato abin nan ba abin nan ba Muhammadu Sani Bashiru Ali, ga su kwamandan Hizba Alhaji Rabiu Haruna. Haka muka zauna muka zaɓi waɗanda suka ga sun dace, muka raba musu wannan alkhairi gaba ɗaya ya isa gurarensu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya sa aljanna ta zama komar shi. Sannan a yanzu haka ya ɗauki nauyin tafsirin nan ana saka shi a cikin talabijin na Kaftan TV. Ko jiya na kalli karatun nan ina gida, domin lokacin yayi daidai da lokacin an gama sallar asham, ka zauna kana ɗan kakkarya kashi hakan nan, kana ɗan tsotsar, ina fata an gane. So ina zaune ina ɗan karya kashi na, aka saka tafsirin muka kalla. So fa ana saka tafsirin daga ƙarfe nawa? Karfe 9 zuwa 10. Kaga lokacin an idar da sallar asham, kana zaune za ka kalli karatun da izinin Allah. Wannan Kaftan TV babban gidan talabijin ne a Abuja yake. Da haka duk mutanen Abuja yanzu suna kallon mu, suna kallon ku gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Zunzurutun kuɗi ya biya wallahi domin wannan aikin. Musamman ya kira ni wallahi, gashi a zaune, ba roƙarsa muka yi ba. Ba roƙarsa muka yi ba, wallahi musamman ya kira ya ce, "Malam, na ɗauki nauyin sa karatunka a Kaftan TV, ga jami'an su za ku yi magana da su." Na haɗa su da Malam Yakubu Mai Kano, gashi a zaune ciyaman nasu, yanzu ana tura musu karatun suna kan ainihin wato sakawa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma su wannan bayan Allah gidansu duk 'yan albarka ne. Duk wanda ya san waye Babauro Alinkumu ba sa ko na horticulture daɗin kowa, ya san cewa yana daga cikin mutanen da ake musu kyakkyawan zato a garin nan. Yana daga cikin mutane wanda suka baza hannunsu suna yi wa al'umma hidima da alkhairi. Ni na san waɗanda Baboro Alinkumo ya ɗauka aiki daga cikin ɗalibai. Kai barin baku misali, ina Malam Abubakar Sadiq Bala da yake karantar da Alƙur'ani a wannan masallacin? To Baboro Alinkumo ya ɗauke shi ya bashi appointment a wannan makaranta yana karantarwa. Aka ga wannan ya mana abin alheri ai ko? To wannan misalin ƙwaya ɗaya na baku wanda ya shafe mu kai tsaye ba kai kwance ba, kai tsaye. To su kuma duk gidansu ‘yan albarka ne, Allah ya yi su hannunsu a sake, suna taimakon bayin Allah, suna hidima wa addini daidai gwargwado. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Honorable, ina sanar da kai cewa mutanen wannan masallaci da kuma wannan majalisi suna sanar da sunanka a wannan guri, kuma suna maka addu'a da fatan alkhairi dangane da hidimomi da kake wa addini a wannan guri. Muna addu'a Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan muna tare da Alhaji Imran AA Haruna, dan gidan marigayi ciyaman na ainihin wato wannan masallaci gaba ɗaya, shine Alhaji Ahmadu Haruna wanda aka fi sani da AA Haruna. Amini ne ga shi Alhaji Dattuwa Alunkumo. Muna suna tafi tare. Wani saƙon ma idan ya tashi turowa ta hannun shi Imran din yake turowa, sai a iso da shi zuwa gare mu. Allah ya saka musu da alkhairi gabaki ɗaya. Sannan kuma bayan masallaci da yake yi wa, ni kuma tsakanina da shi, kar ku bincike ni menene tsakanina da shi. An gane maganar da kyau ko? Kar ku bincikin menene tsakanina da shi na kyautatawa da alheri da yake mu. Saboda haka honorable, wannan ababun godiya ne, na san baka san haka, domin da ya turo wancan miliyan 1 wallahi mun yi ta taburza da shi, yana cewa, "Malam, kar ka faɗi cewa ne na turo abu nan." Nace gaskiya honorable, wannan ɗabi'a mu ne, al'adar mu ne, in mutum ya kawo taimako sai mun faɗi wa ya kawo, mun faɗi kuma alherin da ya kawo, mun faɗi kuma adadin abin da ya kawo, kuma mun faɗi yadda za a yi da wannan kuɗi. Da haka ka yi afuwa, tun da kai baka so, mu muke so mu faɗa, Allah ba zai kama ka da faɗin da za mu yi ba. To sannan na samu da ke kasan hi malami ba a ƙure shi da hujja, da ke ya fahimci ni mai karantarwa ne, sai ya haƙuri ya bani da hujjoji na, ya ce to malam ba yadda na iya da kai, tunda ka matsayi na ka ce he ka sanar, to ba yadda na iya. Amma wallahi har zuciyarsa baya so a faɗa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Honorable, muna godiya da wannan ziyara, Allah ya saka gama lafiya, Allah ya sa aljanna ta zama koma. Wala Allah honorable yana da saƙon kalma ɗaya ko biyu da zai isarwa al'umma. Muna addu'a Allah ya bashi ikon faɗin abin da yake daidai wanda kuma zai amfanar da mu gabaki ɗaya. Bismillah. Honorable, ko kalma ɗaya? To Imran zaka wakilce shi gaskiya. Yawwa, Imran zaka mata ka wakilce shi. Bismillah, bismillah. Eh, ai ziyara ce ta abin nan, mun ji daɗi ƙwarai da gaske wallahi. Bismillah, insha Allah.
Bismillah, ko da kalma biyu insha Allah. Eh, Allah ya saka da alheri. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa ‘yan uwa musulmai barka da wannan yammaci.
Na'am.
Barka mu da wannan wata ta Ramadan.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sa duka wannan azumi da muke ya zama jagora zuwa aljanna gare mu gaba ɗaya.
Amin summa amin.
Allah sa mu dace.
Amin amin.
Ba don malam ya matsa ba fa, ziyara ce kan mu zo mu ji tafsiri mu Amma malam ya ce a ce wani abu.
Allah sarki, masha Allah. Gaskiya ne.
Ko musamman ba zan kasa mun faɗa kan shi wannan rubutu ba.
Gaskiya ne.
Shi dai rubutuwa Allah ya sama tare shi tsawon lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne lokaci na yarinta.
Alhamdulillah.
An yi ta gwargwarmaya ko kowa da layi da Allah yake ɗauka masa.
Na'am.
Allah ya ba shi layi na gwargwarmaya da jama'a.
Gaskiya ne.
Ba zan iya cewa mutane da yake sani a waje ya fi na Gombe ba.
Gaskiya ne.
Idan na faɗa kai na gani ba mamaki.
Gaskiya ne.
In za mu shiga Katsina, malam, yadda ka san in dai mutum ya yi fice a Najeriya, to yadda ka san a Gombe muke a In za mu je Kano, in za mu je Katsina, ta kai matsayin da in bayar za mu je, za ka samu mutum sama da 50 wanda ya huɗa arziki da su.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba kuma wani abu ne, ina gani Allah na duba zuciyoyin jama'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kwanan nan za a ɗauki soja, muna Germany, muka waya da shi kwamanda na ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ce sam sai ba shi mutum 500. Ce kai wani ruwa za a yi haka? Sai ce a kaza da kaza. Akwai gwamna Yobe, amini ne ga shi yawan rubutsuwa.
Na'am.
Muka nemi su kamar guda 100 muka ba shi.
Allahu akbar.
Muka ba yaran mu a Gombe. A cikin dai wanda gwamnati ma ta ɗauka aka ce ta ɗauka, ana da wata fiye kan da ba.
Allahu akbar.
A rukulme na sojoji.
Allahu akbar.
Kuma sanadin shi ne muka yi wannan abu, Allah ya ba da iko.
Na'am.
Suna can suna training su kai wata 2 yanzu.
Masha Allah.
Yanzu mun tura mutanen faya, irin wannan abubuwa ne ba wai sanadi ake magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Su ƙofa a buɗe take ko turu malam, idan yaro ya nemi abu ya kawo malam.
Insha Allah.
Idan ya san ya nema bil haƙƙi da gaskiya, idan Allah mu kuma za mu iya ƙoƙarin mu saboda lokaci da Allah ya ba da dama.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina gani ba ma buƙatar komai face addu'a.
Na'am. Addu'a, gaskiya ne.
Ita ce jagora duk wani abu a rayuwa.
Gaskiya ne.
Allah ya kawo zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo sassauci a rayuwar jama'a Najeriya.
Amin, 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 amin.
Ya Allah, wannan tsada na abinci da sauran abubuwa da rashin zaman lafiya da ake, muna roƙon Allah ka sassauto mana wannan buƙata.
Amin.
Allah ka gyara zukatanmu.
Amin, amin.
Allah ka gyara zukatanmu.
Amin, amin.
Ya Allah, duk abin da ake yi karantarwa a nan domin ka ake yi, kafin mu sani. Allah ka karɓe shi a rubutu.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa ya kasance mafita a gare mu.
Amin. Amin, amin, amin.
Muna godiya malam, muna godiya malam.
Masha Allah.
Allah sada mu ta alkhairi.
Amin, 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 amin. Madalla, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To kun ga amfanin a zo ko da kalma biyun a faɗa. Yanzu kaga insha Allah ta'ala sai mu ta shirya matasanmu da sauran bayin Allah waɗanda suke mabukata irin wannan. Ga Alhaji da to kuma Allah ya kawo mana shi, kuma yana ƙoƙari wajen shigar da matasa waɗannan ayyuka, kuma wallahi muna da buƙatar irin waɗannan abubuwa. Ai na faɗa muku yanzu farawa akai, ba mu san alherin da zai biyo baya nan gaba ba, haka ne ko ba haka ba? To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya taimake shi akan waɗannan ayyuka da yake yi wa al'umma. Allah kuma ya bashi nasara a cikin abubuwan da ya sa gaba. Allah ya tsare dukkanin wata fitina. Allah ya sa aljanna ta zama kuma gare mu da gare shi gabaki ɗaya. Allah ya ji kan iyayensa wanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma suke raye da namu da nashi, Allah madaukakin sarki ya raba mu da su lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya zal jalali wal ikram. Ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah.